Ne shugaban ƙungiyar Gwagware Line to Line Awareness Forum, 34 Local Government, Katsina State.
Muna kan shirye-shiryenmu na alkawarta ma Gwagware ƙuri'u sama da 60,000.
Yanzu haka kowane coordinator na ward da na local government yana kan aiki na ganin cewa ya samu mutum 10 a kowane polling unit da ke gare mu a wannan jiha ta mai albarka.
Ku yi haƙuri, duk wanda aka san an ɓata ma a jam'iyyar APC ya yi haƙuri ya zo ya bada goyon baya a jam'iyyar APC mu samu nasara a jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya. Abubuwan da ya faru a jam'iyya ya riga ya faru. Jama'a, dan Allah dan Annabi a yi haƙuri.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ambassador Aliyu Danjuma, kuma ni haifaffen garin Layin Enehu ne da ke Guga Ward, ƙaramar hukumar Bakori. Kuma ni ne shugaban ƙungiyar Gwagware Line to Line Awareness Forum, 34 Local Government, Katsina State. A bayan nan muna ƙara godiya da jinjina ga mai girma gwamnan jihar Katsina da ya bawa demokaradiyya dama ta hanyar bawa al'umma dama su zaɓi wanda suke so a wajen primary election. Kuma alhamdulillahi, jama'a sun yi abin da ya kamata a nan ɓangaren, domin kuwa ba su zaɓen tumun dare ba. Al'umma sun yi amfani da duk wani abu da ya dace na wajen zaɓen da na wajen cancanta da zaɓen wanda ya kamata, domin kuwa al'umma sun bi cancanta, sun zaɓo wanda muke sa ran insha Allah zai share mana hawayenmu a cikin wannan jiha ta mai albarka ta Katsina State. Bayan haka kuma, ni da al'ummata, 'ya'yan ƙungiyata, muna ba da goyon bayan mu 100% a kan zaɓen Gwagware ya zama wannan gwamna na wannan jiha ta mai albarka, ba don kuma ba sai don irin kyawawan manufofi da ƙudurori da Dr. Dikko Umar Radda yake da su a wannan jiha tamu. Domin kuwa duk wanda ya san wane ne Dr. Dikko Umar Radda ya san cewa ya cancanci duk wani mukami ko wani mataki a wannan siyasa ta mai zuwa. Domin kuwa duk al'ummar da ke jihar Katsina, duk wanda ya san siyasa, ya san meye siyasa, ya san cewa Dikko Radda ba neman kuɗi ko neman matsayi ya kawo shi neman gwamnan jihar Katsina ba. Mutum ne wanda yake jajirtacce, wanda babu abin da ke a ran shi a kodayaushe sai ta yaya za a yi al'ummar jihar Katsina su samu sauƙi, ta yaya, wace hanya zai bi ya ga an ceto al'ummar jihar Katsina da kuma talakawan da ke jihar Katsina. Domin kuwa mutum ne wanda ya fito da wata hanya ta taimakon al'ummar Najeriya, musamman talakawa marasa ƙarfi. Ko a nan ɓangaren duk DG SMEDAN, ko a nan ɓangaren ya yi iya bakin ƙoƙarin shi ta hanyar ba wa talakawa da masu kasuwa marasa ƙarfi damar buɗe wata hanya ta wayar masu da kai, ta yi masu training da kuma yi masu rajista ta yaya za a yi su samu tallafin gwamnati a hukumance, a dokance, ta hanyar jawo su a jika, a yi masu rijista da SMEDAN, kuma a ba su training, a koya masu yadda za su yi kasuwancinsu da kuma yadda za su haɓaka kasuwancinsu yadda ya kamata. Bayan nan kuma, Dr. Dikko Umar Radda mutum ne mai son al'umma ƙwarai da gaske. Duk wanda yake ƙarƙashin jihar Katsina ya san da haka. Domin kuwa mutum ne wanda a koda yaushe yake jawo al'umma, talakawa da marasa ƙarfi a jika. Muna yin aikinmu ta hanyar bi lungu da saƙo, kwararo-kwararo, domin wayar ma da al'ummar jihar Katsina kai da kuma ilmantar da su da nuna masu asalin ma waye Dikko Umar Radda, DG SMEDAN, ɗan takararmu, ta hanyar wayar masu da kai da sanar da su irin kyawawan manufofin shi da kuma sanar da al'umma cewa ga irin taimakon da yake son bawa wannan jiha ta mai albarka ta kowane ɓangare. Ta ɓangaren noma ne, yana da wannan kyakkyawan ƙudirin. Ba wanda bai san cewa DG SMEDAN Dr. Dikko Umar Radda manomi ba ne ba, yana yin noma. Kun ga kuwa ya san me alfanun noma. Sannan in aka dawo ta ɓangaren mu matasa, babu hanyar da za a bi a ceto matasa irin a gyara masu gobensu ta hanyar ilimi.
Dikko Umar Radda mutum ne wanda yake da ilimi na boko da na addini. Ya san mai mahimmancin ilimi, saboda haka muna kyakkyawan zato akan shi ba zai wasa da ilimin 'ya'ya ko kuma al'ummar jihar Katsina ba.
A sunana Abubakar Habibu Dara, dan asalin karamar hukumar Ingawa, yana zaune a garin Kankiya, kuma ni ne sakatare janar na wannan kungiya mai albarka mai suna Gwagware Line to Line Awareness Forum, wadda ta kunshi local government guda 34 da ke gare mu a wannan jiha ta mai albarka. Kamar yadda kowa ya sani, in aka zo maganar structure, kowace kungiya da yanayin salo nata. To wannan kungiya ta ɗauki wani salo a wurin ganin cewa ta samu wasu, ta kai adadin wasu wata namba na mutane waɗanda za su ba Gwagware, wato Dr. Dikko Umar Radda, gudunmuwa ta kowane irin fanni a zaɓe mai zuwa na 2023 insha Allah. Kamar yadda dai kowa ya sani, kamar yadda na faɗi a baya, ƙungiyar nan ta ƙunshi local government 34, kuma ƙungiyar nan ta state ce baki ɗaya. To a state, jiha, muna da shugabanni, wato state structure kenan. Muna da shugabanni akalla guda 15. Bayan su kuma kowace local government da ke gare mu muna da coordinator a cikin local government da ke gare mu 34. Sana kowace ward da ke gare mu a cikin ward 361, a kowace ward muna da still coordinator mutum ɗaya, ma'ana wakili na wannan ward ɗin a wannan tafiya ta mai albarka. A bayan haka kuma wannan kungiya a nan ta tsaya. Yanzu shirye-shiryen kuma da take yi, wannan structure ta kai zuwa polling unit, wanda a yanzu haka kowane coordinator na ward da na local government yana kan aiki na ganin cewa ya samu mutum 10 a kowane polling unit da ke gare mu a wannan jiha ta mai albarka. Za mu samu mutum goma goma wanda insha Allahu su ne muna da tabbaci a kansu za su ba Dr. Dikko Umar Radda ƙuri'ar su, wanda su na hannu ne, an riga an kama su. Bayan su kuma su ma abin zai ta spreading daga nan har zuwa illa masha Allah abin da ya sawaka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Nazifi Sani Haruna Helef, Assistant Coordinator na Gwagware Line to Line, ƙungiyar da ta shahara wurin shiga lungu da saƙo domin wayar wa mutane kai, ba ma wai kan siyasa kaɗai ba, da dukkan abubuwan da ya dace. So na ɗaya daga cikin abubuwan da ƙungiyarmu ta wayar ma mutane kai nan ba da daɗewa ba shine irin lokacin da aka ƙara wasu lokuta na katin zaɓe. Mun yi ƙoƙari lungu da saƙo ta yadda muka faɗakarwa al'umma mahimmancin katin zaɓe. Ba wai zaɓe kaɗai ba, katin zaɓe yana da matuƙar mahimmanci, kamar yadda muka tsara, muka je muka faffaɗa ma, muka yayyaɗa ma al'umma waɗanda suke birni da ƙauyuka. Ƙungiyarmu ƙungiya ce wadda ta yi alkawari kuma take ƙoƙari kuma take jajircewa akan tabbatar da alkawarinta. Don yanzu haka muna kan shirye-shiryenmu na alkawarta ma Gwagware ƙuri'u sama da 60,000, kuma yanzu haka insha Allahu kusan 75% na ƙuri'un nan muna da confirmation ɗinsu ta hanyar structure, tsarin structure ɗinmu, kamar yadda sakatare ya magana, ta hanyar tsarin structure ɗinmu, kamar yadda ta shiga lungu da saƙo. Sakatare ya yi magana akan structure, inda yake tsokaci akan irin ya tsarin structure ɗin, inda za a fidda mutum 10 kowane akwati. So through wannan structure tamu muna da confirmation ɗin almost 75% na ƙuri'un da muke so mu alka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Honorable Bashir Jare Dan Jiko, a wanda yake biyaran da wakilin mai gida, kuma wakilin Honorable AJ Mai Safalo Gaman, wakilin Honorable Abdulkadir Zakka, wakilin Honorable MQU Safalo Gaman Chama, kuma wannan publicity secretary na kungiyar Gwagware Line to Line a wani Forum 34 local government. So alhamdulillah, alhamdulillah, ina son zan ɗan yi kira ne ga mutanenmu a waɗanda suke jam'iyyar APC na faɗin jihar Katsina baki ɗaya, a local government ɗinmu da ward ɗinmu da garuruwanmu da ƙasa baki ɗaya, duk wanda ke jam'iyyar APC.
Muna mashi fatan alkhairi, wannan ƙungiya tamu tana mashi fatan alkhairi. 'Yan takararmu na sanatoci da ɗan takararmu na reps da na state assembly, duka ƙungiyarmu ta Gwagware Line to Line tana musu fatan alkhairi. Allah ba ƙungiya, Allah ba jam'iyyar APC nasara. Alhamdulillah, ina son zan ɗan yi tambihi ko bayani da Allah akan mahimmancin zaɓen shi ɗan takararmu Dr. Umar Radda, Gwagwaren Katsina. So jama'a masu kallo na da masu saurare na, an zo wata gaba wadda da Allah mutanenmu, duk da an samu kai a wani yanayi, ku duba mahimmancin ɗan takararmu na jam'iyyar APC na jihar Katsina. Da Allah ku yi haƙuri, duk wanda aka san an ɓata ma a jam'iyyar APC ya yi haƙuri ya zo ya bada goyon baya a jam'iyyar APC mu samu nasara a jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya. Abubuwan da ya faru a jam'iyya ya riga ya faru. Jama'a, dan Allah dan Annabi a yi haƙuri. Dr. Umar Radda mutum ne wanda ya riƙe mukamai kala-kala a matakai kala-kala. Local government ya riƙe wancan, ya riƙe wancan, so mutane za su yi judgment. Dan takararmu ba ɗaya yake da wa'ancan sauran 'yan takarar na wa'ancan jam'iyyun ba. So da fatan jama'a za su fahimce mu, su yi haƙuri. Duk wanda aka ɓata marai lungu da saƙo, ko a ina yake, garuruwanmu, local government ɗinmu da jiharmu da ƙasa baki ɗaya, ya zo ya haƙuri, jam'iyyar APC ta samu nasara a zaɓen 2023 in Allah ya sa mana rai.